Nura M Inuwa ya yi wata magana wadda ta so ta jawo mai zagi a cikin masana'antar Kannywood da kuma a gurin 'yan uwansa mawaƙa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganar dai da Nura ya faɗa ta so ta jawo mai zagi, har ma wasu suke ganin laifinsa a kan wannan magana da ya faɗa, sai ka ce ba mawaƙi ba zai irin wannan magana. Idan da abin ƙi a cikin sana'ar waƙar, me ya jawo ya yi wannan maganar? Duk da dai shi a cikin maganarsa da yi bai nuna da akwai wani abin ƙi a cikin waƙa ba, shi dai kawai ra'ayinsa ya bayyana a cikin tambayoyin da aka yi mai bayan wani shiri da aka yi da shi a wani gidan rediyo a nan jihar Kano, wato gidan rediyon Freedom. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu sa muku wannan tattaunawa da aka yi da Nura M Inuwa.
Waye gwaninka a mawaƙan Hausa?
Gwanina?
Na'am.
As in wanda
Eh, ko a kada dauri ko Kannywood ko waye gwaninka ne?
Gwanina wannan, Allah ya ji kansa, Haruna Uji.
To babu amma a irin kamar
Ai a irin a namu kowa gwanina ne.
Na'am.
Matuƙar za ka yi abin da zan saurara. Akwai waɗanda ma ba a san su ba, amma idan dalili ya haɗa mu, in na ji waƙarsu sai in ji tsima nake, saboda kawai ya aka yi wannan ne wannan abu.
Amma ba a san su ba.
Eh mana, akwai da yawa. So don haka ni gaskiya ina sauraron waƙoƙin mawaƙa daban-daban, kuma ina ɗaukar wannan yanayin ƙoƙarinka, yanayin da zai sa in ci gaba da baka muhimmanci a zuciyata da kuma ci gaba da sauraron ka. Gaskiya.
To Nura, meye burinka a harkar waƙa?
To, ba abin da zan ce Ubangiji, kusan duk burin da nake nema ni ya cika mini shi. Kawai gamawa lafiya nake fata.
To kana fatan wani ya gaje ka a wannan harkar?
Eh, duk wanda Allah ya nufa ya kawo, amma ban san a wace hanyar kake tunanin magajin ba.
Ƙila ko a iyalinka haka misali, ƙila tunda
Eh, yauwa, to idan a iyalina ne ko a 'yan uwa ko a wani abu, gaskiya fata.
To na san wani sai ya ce me yasa?
Eh, wani zai ce me yasa, kawai dalili shine idan Allah ya hore ma kana da baiwar da za ka yi, shikenan, alhamdulillah. Amma idan kawai saboda ina yi ne kana ganin okay, ni ma ni ɗan uwanka ne ko kuma kai jini na ne, wani abu kake so ka yi, to babu dalili. Ba lallai kai nasibinka yana nan ba, saboda ni ma ba gada na yi ba. Duka danginmu ba mawaƙi sai ni ɗin misali. To don haka in dai ba wannan ba, idan Allah ya baka baiwa ne a dangin namu ko a zuri'ata, shikenan.
Kana fata.
Eh, zan sai kai, amma in dai ba haka ba, ni fata kawai Allah ya bani wani wanda zai gaje ni, bana yi.
Ba ka yi.
Bana yi. Kawai.
Ba dan munin sana'a ba?
Ba dan munin sana'ar ba, ni dai na yi, Allah ya tsara abinci na a nan yake, na yi. To alhamdulillahi, Allah ya kuma bani zuri'a wadda za a yi alfahari da ita ta wani ɓangaren.
Na'am.
Ina wannan fata.
To me aka cimma ya zuwa yanzu a wannan harka?
Kamar?
Ko ma me a rayuwa misali.
Komai an cimma.
To Alhaji Nura, wannan shi ne ƙarshen tattaunawa tare da kai, amma ba mu sani ba, ana gayyatar ka wajen biki ko taro ko suna, kana iya zuwa?
Ba inda ban
To jama'a, wannan shi ne ƙarshen tattaunawa da aka yi da Nura M Inuwa bisa ga irin ra'ayinsa da ya faɗa, har wasu daga cikin mawaƙa suke ganin abin da ya faɗa bai dace ba.
Da kuma ma wasu daga cikin masana'antar Kannywood, har ma da mutanen da suke gefe waɗanda ba su danganci masana'antar ta Kannywood ba. Wannan dai ita ce maganar da Nura M Inuwa ya faɗa ya jawo kansa magana. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shirye.